Mu yau guda biyu ne zuwa uku. Na farko Abul Fatai, na biyu wannan malami da ke da'awa ɓangaren sunna, na uku wannan malami da ta tambaya. Farko Abul Fatai, ka yi haƙuri ba mai post ɗin a TikTok ta'aziyyar da malam ya miƙa a gare ka ba, ko dai ya riga ya ce a kira ka ya maka ta'aziyya, amma ya kamata a ce mai post ɗin na ta'aziyyar mahaifiyarka da Allah ya sa ta rasu. Farko za mu sanya mika gaisuwar malam zuwa gare ka. Sannan na biyu, shi wannan da yake magana akan da'awa, ma'ana ta Ahlus sunna, wanda ya fito ya magana akan mata, ma'ana mata musamman wa'inda ba su yi aure ba, ma'ana 'yan mata kenan. Ya ce idan mace ta rage muryarta ga saurayinta, to wannan fasikanci ta yi. Shi dai matsalar ɗaya abin da sa na kawo maganar shi shine da ya haɗa abin ya ce daga Allah, Allah ya wajen Allah fasikanci ta yi. To wannan kuskure ne gaskiya. Don haka za mu sanya muku inda aka warware mana maganar tasa da ku 'yan mata za ku yi. Don haka idan har ku bi wannan fatawar tasa, to wallahi tallahi za ki daɗe a gidanku ba ki aure ba. Dan yanzu ma ya aka ƙare, ina ga kuma kin bi irin wannan maganar nasa. Insha Allah za mu sanya muku abin da ya ce, sannan kuma mu warware maganar nasa. Sannan na uku, ita wannan baiwa Allah da take tambaya kan cewa ta yi alwala ta manta da kafarta da dai sauransu da sauransu. To insha Allah kake damu, duka amsaki za a baki. Sannan ku bari wannan fa kiran wayan da ake yi na wannan karatu da ake ba iya zalla maza ba ne, har da mata. Idan har baki samu dama kin kira wannan waya kin ta shiga ba, kar ki manta a TikTok ɗin nan akwai gida na mabiya Alkur'ani yanzu suke live kullum kullum suke wannan live ɗin da ƙarfe 9 zuwa 10 za ki ga buɗe. Kawai sacin za ki MB Alkur'ani zalla ki za ki ga ana live, za ki shiga ki tambayoyinki da dai sauransu insha Allah. Kuma akwai malamai wanda za su baki amsan duk abin da Allah ya ce game da tambayarki insha Allah. Na farko dai bari mu sama ku gaisuwar malam zuwa
Akwai addu'a da za mu yi, akwai Sheikh Abul Fatih Sani Attijani da ke Bauchi. Mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa yau.
Ƙwarai kuwa.
Muna fata Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin. Jiya ne.
Allah ya sa ta huta. Jiya ne ko? Mu kuma muna fata Allah ya sa wato mu cika da imani.
Amin.
Na kira shi ma a waya na masa gaisuwa kenan, jiya ne ko?
Jiya ne.
Allahu akbar. To Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Shi ne saƙon ta'aziyyan mu zuwa gare ka Abdul Fatai. Sai na biyu, wannan malami da yake magana, me kake cewa ma?
Idan za ki yi magana da saurayinki, ki buɗe muryanki da kyau, ki yi magana da shi kamar yadda kike magana da ƙanninki. Ba mijinki ba ne shi bare ki daɗaɗa masa murya. Allah bai yarda da wannan ba. In kika daɗaɗa masa murya, kika kashe masa murya, alfasha kika yi, fasikanci ne haka. In kina magana da saurayinki, ki buɗe muryanki kamar yadda za ki yi magana da ƙannenki ku yi hira, haka za ki yi hira da shi, saboda ma mijinki ba ne shi bare ki dinga daɗaɗa masa murya kina kashe masa murya. Allah ne bai yadda ba. Duk wadda kuma take waya da saurayi take daɗaɗa masa murya, wallahi alfasha take yi, alfasha take yi wallahi.
To kun ji abin da yake cewa shi a fahimtar su kenan. Bai kamata ka fito midiya ba, ya kamata ka samu malaman ku ku yi magana safin ka tabbatar da hukunci yake, sannan ka fito bidiya ka bayyana. Don wasu suna amfani da maganar ka sosai. To ba haka ba ne maganar sa. Bari za mu sa malam ya yi masa tsagar rama a bisa maganar da ita sai da yi da yi. Sannan kuma mata a baku shawara yanzu za ku insha Allah, mata aure ko wanda bata yi aure ba.
Aka ce fala takhda'na bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun.
Gaskiya ne.
Wato fala takhda'na bil qawli, ku mata kada ku riƙa nokar da magana, ku riƙa sa kwalkwasa cikin yin magana. Ana magana da matan aure nan. Misali wanda ya zama ita ta sayarwa ce ba a saya ba, tana kasuwa, to wannan ita dan ta nokar da magana ta yi bayani yadda za a fahimce ta, a gane mutum ne kirki ce Yawwa, a mazo da ita.
ko ta banza. Gaskiya ne.
Kaga wannan daban. Amma wadda ta zama ita kuma an riga an sayar, tana hannun mai ita, to wannan ta riƙa ɗaukan mataki.
Gaskiya ne.
Yawa, ko sallama aka zo aka yi, to ba za ta zo ta fito kuma tana kwalkwasa tana cewa ai mai gidan baya nan. Ina fata an gane.
Fala takhda'na bil
Shine ma'ana fala takhda'na bil qawli, kada ku riƙa sa kwalkwasa cikin magana. Mace ta da miji baya nan, wani ya zo ya yi sallama, ta zo wurin shi kawai ta ɗebe mai da labari, ta riƙa wallahi tallahi ya tafi, ai in ya ce sai ya wata 7, yanzu haka ma yau yau ɗin nan ya ce kai da ganin shi sai ya yi wata 7, ni kada nake kwana nan kullum.
Sata ansa.
To kaga sako ne take ba da. Ina fata an gane. Shine Allah mai girma ɗaukaka ce kul fala takhda'na bil qawli. To kenan ita mace tana ba da gudunmuwa wajen wannan hudai. Domin ko ɗaura ma aure aka yi da mace aka kawo maka ita, wallahi idan ta sa yan tsaye abun bai yiwa.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka. Sai dai ka kwana baka yi bacci ba, amma abin ba zai yi ba.
Ƙwarai ko.
Saboda sai in ta bada gudunmuwa, tana iya yiwa kai baka yi bacci ba kuma hudda bata yi ba.
Halak ɗin ma kenan.
Eh, halak kenan. Da haka sai in ta bada gudunmuwa, ina fata an gane. To shine Allah mai
Wannan shi ƙarshen dai amsar ta. Sannan ka kuma tare da Lahadi da za a ci gaba da wannan karatu ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na dare insha Allah. Daga Lahadi zuwa Laraba ne ake gabatar da wannan karatu. Da kun je wasu suka media insha Allah gana wannan live din ƙarfe 9 insha Allah. Sannan sai sako na biyu, ke baiwa Allah kin ji abin da za mu ba shawara akai. Sannan insha Allah duk abin da kika gabatar kafin ki san wannan abin, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi maki. Kin fahimta ko da sai kika masalan tas ya kika tuna cewa gashi fa kin manta wace wanke kafa ba, to wani sallah taki ta riga ta amsu. Ko da sallah kake ka kalli waje ba alƙibla ba, aka ce maka ba nan ba ne alƙibla, ko da raka'a nawa kai, ko biyu ko ɗaya, to ka juya dare ka kalli alƙibla, wannan biyun da kai ta riga ta amsu a wajen Allah. Allah taimake mu, Allah kuma ya samu dace, Allah ya samu gudu tare mu tsira tare. Ku follow din mu, sannan ku share din bidiyon ya kai zuwa ga yan uwa musulmai domin su amfana. Naku ne Autan Mabiya Alkur'ani Zalla da ke Zaria insha Allah.